Masu kallon mu, barkamu da kasancewa tare da mu ta cikin Taskar Ramadan, ta cikin shirin Ina Kwana. Kamar da kuke gani, muna tare da 'yar uwa abokiyar aiki.
Zainab Ibrahim Bagwanji.
To, sunana Mujahid Wada, wanda za mu jagoranci wannan tattaunawa.
Masha Allah.
Kamar da yake dai a cikin wannan wata na Ramadana, yadda ake ta gudanar da ibada, to batun namu dai da za mu tattauna shine tsaro, abin da ya shafi harkar tsaro, musamman fita lokacin sallar dare. Yadda al'umma Na'am, salloli na ibada, su tarawih, su tahajjud da dai ibadodi dai da ake a wannan lokaci ne, yadda al'umma za su kare kansu da kuma gidajensu.
Wato sallar asham.
A wasu lokutan ana samu mutane suna fita ga baki ɗaya, ko a irin sababbin unguwanni haka, za ki ga cewa masallaci yana can wani guri. To kuma amma wannan zai sanya a kukkulle gidaje, sai a tafi gabaki ɗaya ba tare da an bar wasu waɗanda za su kare waɗannan unguwanni ba. Wanda akan haka ne za mu ja hankalin al'umma, musamman mu tattauna. Kuma dama akwai wanda suke ba da gudunmuwa akan wannan harka ta tsaro, wanda muka tattauna da shi, shi ma da irin shawarwarin da ya ba al'umma.
Gaskiya wannan abu ne mai kyau, saboda so tari zaka ga unguwa ta yi nesa da masallaci, to amma sai ka ga an daɗe gaba ɗaya gida babu kowa kuma an kulle. To a wannan lokacin shi kuma wanda yake tunani zaka ga ya shigo ya yi abin da ba a faɗa.
Dama dalilan da yake sa kenan, idan aka ce babu masallacin a kusa da su je su yi wannan sallolin, shine ke sanyawa su tafi wato masallaci mai nisa da unguwar. To amma kuma akwai wasu lokutan kuma da ake samun ga masallata a kusa, ana samun yanayin kuma da zaki ga cewa mutanen ana tafiya can wani, ko da a ce irin babban masallaci ne wanda aka fi taruwa, to yawanci ana zuwa a je a tattara haka.
Eh, ni abin da daman nake so mu ja hankalin al'umma shine abin da ne ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya. Zaka ga gida kamar kun kai ko uku ko huɗu ko kuma sama ma da haka. To lokacin sallar nan za a tafi, ya kamata a ce an bar mutum ko guda ɗaya ne a cikin gidan nan wanda zai zama na akwai motsi a gidan, sai a je a yi sallah. Ko kuma in masallacin ya zama na guda uku ne a unguwa ko biyu, tunda yanzu da rayuwar nan ta zo suka iske ma unguwa akwai masallaci sama da 10 ma a unguwoyi in aka zagaye unguwa A ɗan rukunin waje ɗaya.
A ɗan rukunin guri ɗaya.
To me zai hana in wannan suna yi da ɗan mintuna kaɗan, wasu su je su dawo, in wannan da ɗan mintuna kaɗan, wasu su dawo, amma sai a tafi gaba ɗaya, abin ya zama ma kamar ma wani biki.
Kin san kuma dama a irin wannan lokaci ne da ake tafiya, za ki ga cewa duk da dai yanzu dai alhamdulillah har yanzu babu wani rahoto na cewa an ƙwace wayar wani ko kuma kaza a irin wannan lokaci fa na Ramadana, lokacin da ake ibada, ake neman lada, amma kuma lokacin ne wasu su kuma suke aikata laifuka. Sai ga cewa ana tara mutane, ana ƙwace musu waya, ana ƙwace musu wasu abubuwa nasu waɗanda suka mallaka.
Kaga wannan bai dace ba, bai kamata ba.
Wasu kuma zaki ga a lokacin Ramadana din ne, ko da sun rufe gidan, sai ki ga cewa ana shiga ana haura musu gidajensu, ana musu sata.
Kuma shi wannan watan a cikin watanni 12, in aka ɗauke shi shi kaɗai, wata ne mai girma, mai falala, mai albarka, wanda in mutum yana yin abu ma ba shi da kyau, ya kamata a ce ya daina. Akwai darasussuka sosai a cikin wannan wata na Ramadana, saboda watan Ramadana na koyar da mu abubuwa na ladubba, na alkhairi, na rahama, na samun salama a cikin wannan watan. To kai ya za a yi wannan watan ya zo a ce ma kai zuciyarka akwai wata nufaka mara kyau? Wannan ya kamata inda me yi ya kamata a daina.
Gaskiya abubuwa ne da ya kamata dama dai a ce al'umma mu hankalta cewa irin waɗannan abubuwa ba fa daidai ba ne ba ma duka a aikata su.
Saboda duk abin da kake yi a Ramadana fa ninka maka za a yi.
Gaskiya ne.
Duk abin da kai ninka maka za a yi, saboda ƙofofin wuta gaba ɗaya suna kulle, ƙofofin aljanna ne a buɗe. Duk abin da kai na lada zai tafi, kuma za a ninninka maka. To amma ya kai bawan Allah, a wannan lokaci mutane sun tafi su je su gana ga Allah, su yi ibada, su faɗi matsalolinsu, nan kuma kai kuma za ka saɗaɗo ka shigo cikin gidansu.
Ibada.
Wannan abu ne mara kyau. Wannan abu ne mara kyau. Dan Allah, dan Annabi, me yi ko kuma mai shirin yi ya gyara.
To Zainab, akan wannan mun samu tattaunawa da kwamandan rundunar tsaron haɗin gwiwa ta Civilian JTF reshen jihar Kano, wato Kwamanda Umar Ahmad Baba, wanda muka tattauna da shi akan irin wannan da kuma irin shawarwari ma da ya bayar. Me ya kamata ma a ce al'umma su yi?
Ya kamata dama kuma su wannan aikin su ne na al'umma, to ya kamata masu kallo da sauraro su ji yadda muka tattauna da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umar Ahmed Baba, kwamanda na Civilian JTF na jihar Kano. Kuma kamar yadda mai tambaya ka isar da tambaya, mun shigo cikin wannan wata mai albarka kuma muna yin ibadu a ciki da yawa. So wannan ibada da muke yi, Allah ne ya shirya mana kuma ya tsara mana yadda za mu dinga yin shi. Abun yana fitowa daki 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 daki. A yanzu mun shiga kusan mataki na biyu na wannan ibada, wato goma na tsakiya, wa'inda akwai abubuwa da yawa da ake ta yi a cikin wannan wata mai albarka. Duk da dai gwamnatin jihar Kano ta dakatar da tashe, kuma hakika mutane suna bin wannan doka saboda jami'anmu suna yawo suna bi suna gani ba a yin wannan abun a cikin jihar Kano insha Allah. To maganin harka ta ibada, mutane lokaci ne wanda kowa ya ɗaura ɗamaransa yana ibada da shi da iyalansa gaba ɗaya. To wannan wata yanzu mun shiga goma na tsakiya kuma muna tunkaran lokaci wanda da a shiga na sallan dare, wanda kuma jama'a da su dinga tafiya masallatai da iyalansu gaba ɗaya, a rufe gida a tafi. So akwai matakai da yawa na tsaro wanda ya kamata mutanenmu gaba ɗaya su lura. Na farko shine na masallatan da ake zuwa ake sallah. A shawarance muna ba da shawara a daina tafiya masallaci na nesa, a dinga zama a masallatai na unguwa. Wani da ya ce to shi ba zai yi sallah a unguwansu ba, akwai masallacin da yake zuwa yake kiyamar laili, bayan kuma a kusa da gidansa akwai inda ake yin wannan, ake wannan ibada. To zuwa wa'annan masallatai na kusa da gida za su ba da ainihin tsaro, saboda idan mutum duk wanda zai zo ya ce zai shigo cikin al'amarinka, to yana monitoring ɗinka, yana lura da kai ina kake zuwa, sannan me kake yi. Idan aka gano cewa masallacin da kake zuwa yana nesa da gidanka, to ana iya yin maka barna wanda kafin ka dawo. Amma idan kana kusa da gidanka, to da a ji tsoron ko fitsari ko wani abu da yana iya, ko wani yaro yana iya dawowa gidan, saboda haka da a dinga tsoron a kawo maka hari ko a zuwa ɗauke maka kayanka a cikin gidanka. Na farko kenan. Na biyu kuma, mutane kamar gidaje wanda suke da mukullai, a daina sa kwaɗo ko a gate ko a ƙofa a tafi, wanda zai gwadanta cewa ai mutanen gidan gaba ɗaya ba sa nan sun fita. A yi ƙoƙari a dinga samun kamar jamlock wanda idan an rufe ba za a iya gane ko mutum yana cikin gida ko baya cikin gida ba. Sannan kuma mutanen unguwa a dinga samun patrol wanda za a dinga zagaye na 'yan vigilante da 'yan kamar namu ƙungiyar na Civilian JTF na sa ido. In an ce vigilante, wato masu sa ido kenan akan al'amura na unguwanni, saboda harkan tsaron yana da yawa. Jami'an tsaro na gwamnati abin ya musu yawa, ba za mu iya cewa su shigo har cikin unguwanninmu da layi layukanmu suna gadin mu ba. Dole ne mu unguwanni sai mun ɗaura ɗamara, mun ƙarfafa kanmu a cikin wannan lokaci na ibada. Saboda haka waɗansu ya kamata su kasance cewa kar mu kasance gaba mu a tattaro a tafi ibadan nan. Idan muka duba ko da Saudiya ne, da ga jami'an tsaron Saudiya duk sallolin da ake bayarwa da gansa suna tsaye ba sa shiga. In ya so daga baya su suna iya shirya nasu, ko kuma Allah yana iya ware musu nasu ladan wanda za a ba su saboda kare jama'a da suke yi. Saboda haka waɗansu dole ne su yi sacrificing ɗin lokacinsu, su kasance su suna ba da tsaro ne ma unguwanni da kuma lokacin da ake tafiya ibada. Masallatai ya dole ne a ƙarfafa tsaro a masallatai. Yauwa, akwai mu muna ta iya ƙoƙarinmu muna fahimtar da mutane a unguwanni. Dole ne saboda an taho mutum ya kwaso iyalansa ko kuma ya taho ya zo ya je yana ibada, wasu sun zo da abubuwan hawa, wasu kuma sun taho da kayayyakinsu da komai. To ya kamata a masallatin a samu jami'an tsaro waɗanda za su dinga lura da shige da ficen mutane da wuraren abubuwan hawa. Akwai a cikin farkon wannan azumi akwai instances da muka samu a kusan a unguwa ɗaya Sai da aka ɗauki babura kusan guda huɗu a lokaci guda, masallatai daban-daban. Saboda haka waɗannan mutanen shiryawa suke, kuma suna zuwa suna kallon yadda mutane suke ibada. Dole ne fa waɗansu, kamar yadda na yi magana a baya, sai sun yi sacrificing ɗin lokacinsu saboda su ba da tsaro ma waɗanda suke wannan ibada. Saboda idan aka ga haƙiƙa mutane suna tsayawa suna lura, to wasu crime ɗin dai ragu a inda ake ba da wannan ibadan. Sannan kuma kamar yadda muka gani wasu masallatai suke shiryawa, idan aka zo aka ba da, aka yi sallah, idan za a tafi, ana barin maza su fara fita su tafi tukun, sai mata su bi su a baya. Saboda daga tsakanin wurin masallacin ma zuwa gidanka wani abu yana iya faruwa. To amma idan da a ce mata su zauna sai maza sun fita tukun, idan maza suka fita sai a ce to mata su bi su a baya. To wannan ma mataki ne mai kyau wanda ya kamata a ce duk masallatai su ba da, ba lokaci guda za a ce idan aka idar da sallah sai gaba ɗaya kuma a dunƙuba a tafi ba. Maza suna gaba, sai mata kuma su bi su, kowa kuma sai iyalansa su bi su a ƙarasa gida. Dabarar yin hakan shine lokacin da mazan suka fita, ko da akwai wani abu, idan an ga maza ne suka taso, to kowa wani wanda yake da ƙoƙarin yin wani abu ma ko ya tare su, to zai ji tsoro. Amma idan aka ga mata ne suka taso, kafin matan su fito ana iya musu wani abu. To shi yasa ake so mazan su fara fita sai mata su bi su a baya. Kaman generally abin da yake faruwa akan harkan tsaro abu ne mai muhimmanci. Wannan tsaron ba wai na hukuma ba ne kawai. Tsaro ya dangana akan kowa. Kowa fa dole ya tashi, dole ya tashi ya tsaya ya dinga duba abubuwan da suke faruwa da shi within environment ɗinsa. Ko da ka fito daga gida za ka tafi masallaci, ka ga wasu mutane suna tsaye waɗanda ba ku yarda da su ba, to dole ne fa waɗannan mutanen kada ka wuce kawai ka tafi. Ko maƙwabcinka ne ka ɗan tsayar da shi, wane, ni na ga wasu suna tsaye a can gurin, su waye? Saboda waɗannan mutanen kullum shiri suke yi. Yanzu akwai wani sabon salon da ɓarayin kekunan adaidaita sahu wanda muka kama kwana 3 da suka wuce a nan 'Yan Kaba. Su abin da suke yi, zuwa suke kawai sai su ɗauko ɗan adaidaita sahu. Idan suka zo da shi, sai su kirawo wani, sai ce, "A ga mai zoɓo, mai zoɓo zo kawo mana zoɓo." Yana kawo zoɓon sai ya ce, "Kai ma ɗauki, kai ma ba shi ɗaya." Yana karɓa, to shi nashin da wannan mai zoɓon duk bakinsa ɗaya. An riga da an sa masa wani guba a ciki, yana sha, shi kenan kawai hankalin shi ya fita, sai su ture shi. Sun yi wannan abun farkon azumi, sun karɓi adaidaita sahu. To Allah ya taimaka lokacin da za su yi na biyu wanda muka gano su, kuma Allah ya taimake mu muka kama su. In fact, kusan syndicate ɗinsu ma gaba ɗaya a yanzu mun yi ƙoƙari mun samu syndicate ɗinsu kusan mutum tara suna hannu, kuma an tura su state CID insha Allah, kuma ana kan bincike a kansu. To abun mamaki ne da ga mutum yana tuƙa adaidaita sahu, dan adaidaita sahu dai ba za a ce babu kuɗi a hannunsa ba. To amma ya wani zai maka tayin zoɓo ko wani kunu ko wani abin sha kai ka karɓa akan me? Abin da kana da kuɗi, kai ma kana iya cire kuɗi a duk inda kake so ka tsaya ka siya. Idan mutum ya baka wannan abun, kar ka karɓa. Ko ya maka bismillah, malam gashi bismillah, ka ce alhamdulillah, kawai ka yi tafiyarka. Ba don tsaron kowa ba, saboda tsaron kanka, saboda komai yana iya faruwa da kai. So wannan wata ne mai albarka, mu a mutane suna ta ibada, su kuma wayannan ɓata garin a koda yaushe ƙoƙari suke yi su fitar da wani hanya waɗanda za su cuci jama'a. A tun farkon shigowar wannan watan, yaranmu suna nan mun bazu ta ko'ina muna aiki, kuma mun yi concentrating akan masallatai da yawa. Saboda idan muka ce masallatai a yanzu a jihar Kano, ba za ka yi ƙirga masallacin da ake sallan asham ko kuma sallan tarawihi wanda za a yi ba. So abin da muke yi, muna da patrol team wanda suke yawo unguwanni, sannan kuma kowane unguwa mun sahale ma kwamandan ya rarraba yara a kowane masallatai wanda za a dinga duddubawa ana kuma tsaro. Yaranmu sun bazu ko'ina ana ta ƙoƙari, sun haɗu da sauran jami'an tsaro, saboda idan muka tura mutum uku, wannan ƙungiyar suka tura mutum uku, wani wurin suka tura mutum biyu, to at least za ga sun zama kamar mutum 10. To daga nan kuma sai abin ya taso, saboda mu ma abin yana neman ya fi ƙarfin yawan da muke da shi. Amma muna iya ƙoƙarinmu mu ga wani irin contribution ne za mu iya bayarwa a cikin wannan lokacin. Muna kira ga al'umma su daɗa sa ido, kamar yadda nake magana, harkan tsaron nan fa harka ne na kowa. Ba a ware, kar ka ce wai an ware wasu mutane, harka ne na kowa. Kai ma ka ɗauke shi ya zama personal abu ne, ko kuma da mu iya cewa kamar routine na kanka na yadda kake shirya rayuwanka, kamar da ka ci abinci da rana, da a sha ruwa, da a yi waye. To dole ne ka sa harkan tsaro ya kasance a cikin priority na rayuwanka.
Wanda ko da yaushe ka dinga tunani, to an yi kaza fa, yau mun shirya kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To idan da mu tafi masallaci kuma ya dami da gida, ya za a yi kaza? To wa za mu bari? Wane kai ka je yau, wannan gobe, wane ka haƙura. At least a daina tafiya ana barin gidan nan gaba ɗaya. A dinga samu ana barin ko da mutum biyu ne suna zama a gida, ana tafiya. In ya so gobe sai a dinga kaman ya zama kaman duty kenan. Ba da kuna yi bane don komai, saboda ku kare mutuncinku da gidajenku da kuma unguwanninku gaba ɗaya. Eh, gwamnati tana iya ƙoƙarinta. Aka ce wai dambu idan ta yi yawa ba ta jin mai. Yauwa. So gwamnati tana iya ƙoƙarinta, sannan kuma tana ba da gudumawa sosai na ma jami'an tsaro na saboda kayayyakin aiki. Saboda wani lokacin kamar mu ma, ba da daɗewa ba mun samu tagomashi na gwamnati na wurin kayayyakin aiki kamar su oba oba, su gorori da su wane ne an bamu, da ƙungiyar ACF ita ma ta bamu dab da azumi. Ƙungiyar ACF ita ma ta yi mana, ta siya mana irin wa'annan kayayyakin aikin. Saboda wani abun idan yana faruwa a wani wuri, idan kuna da oba oba wanda za ku iya kira, to za a iya kawo muku ainihin gudumawa da sauri, wanda zai kasance zai taimaka ma mutane wurin reinforcement na wurin aiki, insha Allah.
To, kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Civilian JTF kenan na jihar Kano, Kwamanda Umar Ahmad Baba. Kun dai ji shawarwarin da ya bayar da kuma kiran da ya yi musamman ga su al'umma wajen ci gaba da bayar da haɗin kai ga jami'an tsaro, da kuma ita ma gwamnati abin da ya kamata a ce ita ma ta ƙara, duk da cewa ya ce kamar an ce dambu ya yawa Baya jin mai.
baya jin mai.
Ya ce to gwamnatin abubuwa sun yi yawa, ana ganin dai tana yi, to amma kuma al'umma su ma bai kamata a ce su bar gwamnati kaɗai ba.
Ai ka san wani abu, abin da ya kuma dan jan hankali na, abin da ya faɗa yana da kyau. To kuma ba wai gwamnati ce kaɗai za ta tsare rayukan al'umma ba, kuma kuna da damar da za ku tsare rayukan makwabtanku da kuma abokanan zamanku.
Tunda idan na ga wani abu da ban yarda da shi ba, in je in gaggawa sanarwa.
Ya kamata a ce a unguwa akwai wani kwamiti wanda zai tattauna me unguwan nan take ciki, ya unguwan nan take, su wane a ciki. Akwai wani group ma da aka ga 'yan unguwa suna haɗawa kamar a wasu faka shafukan sada zumunta, sai su da tattauna matsaloli na unguwa. To wannan ma yana taimakawa, Allah ya kiyaye a zo a ci an yi wata barna, ko kuma ka ga cewa an sami wani wanda zai zama mai gadi a unguwa. Daga cikin wa'annan makwabtan za ka ga suna haɗa kuɗi, in wata ya zo sai a sallama mutumin nan, shi kuma yana nan zai kafa ya tsare. Da dai Allah maka bawo komai, Allah shi yake kare mu, amma fa Allah ya ce tashi in taimake ka. Ba za ka zo ka gida a titi ka bar gida a buɗe ba kawai ka ce Allah zai taimake ka, ba zai yiwu ba. Kai ma sai ka tashi haikan ka zage damtse, sannan Allah zai taimake ka. To irin wannan kwamiti yana taimakawa unguwa, zaka ga wannan haware-hawaren ko kuma a ce an shiga an kwashe ko kuma wannan yana taimakawa, zaka ga Allah ya kiyaye.
Babu su.
To amma ku mutanen unguwa sai a dogara da gwamnati. Ita gwamnati ita ce uwa. Eh, an san gwamnati shakundum ce, an san uwa ce, kuma an san gwamnati ita ce shugaban tsaro, amma ya kamata a ce ku kanku da kuke wajen kun ba wa kuma kanku kariya, wanda in gwamnati da zo sai ta taimaka, amma hannu ɗaya fa baya ɗaukar jinka.
Dole sai an samu tallafi.
Dole sai an samu matallafi. In aka samu matallafi saka ga Allah ya taimaka ta inda ba a tunani. Amma ka kwanta kai haka kai, gwamnati fa ai ni na bar gwamnati, gwamnati ita ce security wace, ba zai yiwu ba. Kai ma sai ka tashi tsaye, sannan fa Allah zai taimake ka. Kuma akwai hanyoyi da dama wanda zaka bi ka kare kanka. Kaga yanzu a watan Ramadanan nan, in kai addu'a, to fa ba addu'a kaɗai zaka yi ba, kai ma akwai naka yadda zaka yi. In na bar gidana a buɗe, ko kuma na sa kwaɗo a ƙofar gidana, ko kuma in na bi lungu kaza, ko kuma in na bi hanya kaza, akwai fa ɓata gari a wajen. Ka san akwai wasu lungunan wanda ba a bi ba ma lokacin tafiya sallah asham ɗin nan, ya kamata a ce mutane su san hanyoyin da ba za su bi ba. Za ka ga wani lungu ne siriri za ka iske shi, kuma kaga in ka bi baka sani ba ko akwai ɓata gari. To in za a tafi sallah asham ɗin nan, ko za a tafi sallar tahajjud ɗin nan, a samu hanya mai kyau wadda in aka je za a iske mutane, wadda in ka je ba za ka ga wai mutane shiru ba. Amma ka bi da daddare ka ce ka tafi sallah, to kuma ka tafi sallah ka bi hanyar da ba ta da kyau, ai kai ma ka janyo kanka matsala. To ya kamata masu kallo Dan su muke wannan taska azumin, kuma dan su ake wannan abin da muke.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce su ma suna ba wa kansu shawarwari.
An daɗa faɗaka.
An daɗa faɗaka. Mutum ya san shi kansa, ya san me zai yi.
To, lokacin namu ya riga ya ƙure, dole a nan za mu matsa. Da haka muka kawo ƙarshen tattaunawa tamu. A madadin ita abokiyar aiki
Zainab Ibrahim Bagwanji, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi.
Mujahid Wada nake cewa zan mai da ku wajen masu gabatar da shirin Ina Kwana.